Rundunar 'yan sanda ta jihar Benue ya zuwa yanzu dai ta tabbatar da kame mutum biyar waɗanda ake zargi da hallaka matasan nan Jamilu Ahmad ɗan asalin nan Kano da kuma abokin tafiyarsa Burhana Suleiman, dukkaninsu 'yan asalin unguwa uku da ke nan Kano, waɗanda suka gamu da ajalinsu a hannun wasu fusatattun mutane da suka hallaka su a wani irin yanayi mai matuƙar wuyar faɗa. Tun dai a wancan lokaci gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma rakiyar mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu suka yi jana'izar mamatan a can birnin tarayya Abuja, wanda kuma an binne su a makabartar Gudu da ke can birnin tarayya Abuja. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana tsinewa waɗanda suka yi wannan ta'asa. Yana mai cewa babu hankali ballantana imani a ciki. A don haka ne ma duk abin da zai faru zai faru wajen ganin cewa an bi musu haƙƙinsu.
Musamman shi Sheikh Ibrahim Khalil, wanda yake shi ma tun da aka yi wannan abu jiya muke tare. Muna ta yanda za a yi a tafi a je a birne waɗannan bayi. Sauran mutane da kuke gani ‘yan uwansu ne matasa da abokansu da yayyi da ƙannai, mazansu da matansu. Waɗannan bayin Allah yara, kamar yadda aka yi bayani, sun tafi wannan jiha a ƙoƙarinsu na dogaro da kansu, na riƙe kansu da kansu. Mutane ne waɗanda Allah ya ɗora wa neman na kansu, matasa ne amma masu kishin kansu, wanda babu inda ba sa shiga suna sana'o'in, suna kasuwanci. Wannan ibtila'i da ya same mu, suka je jihar Benue a cikin Makurdi aka samu waɗannan tsinannu waɗanda Allah ya tsine wa albarka. Sun yi sallan magaribansu, sun yi isha, sun tsaya su sa shayi a cikinsu, waɗannan tsinannun mutane suka afka musu. To babu shakka a maimakon iyayensu da suke wannan guri, a maimakon 'yan uwa da abokan arziki, ni a matsayina na gwamnan jihar Kano mun yi Allah wadai da waɗannan mutane, kuma mun yi Allah wadai da irin rashin imanin da suka nuna. Amma kullum muna la'akari da irin tarbiyyarmu da irin imaninmu. Muna gode Allah subhanahu wataala da ya yi mu musulmai waɗanda suke sun yadda sun yi imani sun mutu a yi. Mun yadda kullu nafsin zalikatul maut, kamar yadda Allah ya faɗa. Kowane mai rai lokaci kawai yake jira, mamaci ne. Waɗannan ‘ya'ya namu Allah ya rubuta wa'adinsu ya yi. Muna addu'a ga Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu da rahamarsa. Allah ya sa cewa Aljannatul Firdaus ce makomarsu ta ƙarshe. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode muku ƙwarai saboda damuwar da kuke da ita, kamar yadda shugaban tawagar ya faɗa, tun da aka yi abin da su da shi kansa gwamnan na Benue ba su zauna ba. Kuma na yi magana ya fi sau biyar a jiya, sau biyar da gwamnan. Bayan ma na aje waya ya ƙara kira, lokacin kuma muna magana da malam, sai ya nemi SSG, aka ba shi namba, da kansa ya bugo wa SSG, yana kuka kuka kuka, ina SSG, kuka yake yi a waya. Sai da aka taho aka dawo aka ba mu waya muka sake magana. Wannan yana nuna muku cewa dukkan shugabanni sun damu akan wannan abu. Kuma banda wannan, muna godewa su kansu jami'an tsaro, musamman shugabanninsu da suke Abuja. Tun da aka yi wannan abin, kamar yadda kuka ji, National Security Advisor Wato mai bawa shugaban ƙasa shawarwari kan harkar tsaro bai yi bacci ba, Alhaji Nuhu Ribadu. Tun shekaran jiya ake abin nan da daddare, har jiya da safe, har jiya lokacin da muka dira a babban masallacin Juma'a na Abuja, yana can da sauran dakarun tsaron Najeriya ana jiranmu. Shi ya turo jirgi aka kwashe mu da wasu daga wakilan wannan wato family ɗin da aka samu wannan abu. Haka muka je muka yi musu jana'iza, muka tafi gaba ɗaya a cikin daren nan muka kai su masaukinsu na dindindin. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Duk wanda ya ba da gudunmawa a kan wannan, muna addu'a Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Ina ƙara kira ga 'yan uwanmu matasa da 'ya'yanmu da jikokinmu a ƙara haƙuri. Wannan ibtila'i da ya same mu, kamar yadda kuka ji, muna nan muna yin duk abin da za mu yi sai mun ƙwato musu haƙƙinsu. Musamman magana diyan nan da ake magana. Diya dole ce, ta zama dole a biya diya na waɗannan mutane. Kuma gwamnatin jihar Benue ta yi alkawari za a yi wannan. Hukunta waɗannan da suka yi wannan ta'addanci ya zama wajibi. Kuma kuna ji da har an kama mutane biyar, kuma ana nan an shiga lungu da saƙo sai an samo sauran. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ba za mu bar wannan abin ya tafi ba tare da an hukunta su ba.
Daga bisani a yayin wata ziyara ta musamman, mahaifin Burhana ya bayyana cewa al'amarin dai akwai matuƙar tashin hankali, to amma suna da yaƙinin gwamnatin Kano za ta bi musu jinin 'ya'yansu.
Sannu baba, ya aka ji da ƙarin haƙuri?
Alhamdulillah wallahi. Amin amin, alhamdulillah, na gode.
Kuma kai ne mahaifin?
Ni ne mahaifin Burhanuddin. Wallahi ga yake gaskiya ne. Kuma sun tafi sana'a, Allah da ikonsa mun yi sallama da shi, mun yi masa addu'a. Yaro ne mai biyayya, mai tawakkali, mai haƙuri. Wani haƙuri na duniya da yara da suke ciki, gaskiya yana ciki. Yana cikin yara masu haƙuri, da yana da yayye, yana da ƙanne, amma duk a cikinsu magana ta gaskiya a zahirance inda nake gani ya fi su haƙuri. Magana ta gaskiya sai dai mu ce Allah ya saka mai da alheri, inda aka zalunce shi Allah Ubangiji ya bi masa haƙƙinsa, domin ba yafewa za mu yi ba. Muna bin haƙƙin mu.
Kamar su a cikin 'ya'yanka shine na nawa?
Shine na takwas. Shine na takwas a cikin 'ya'yan da 'ya'yan na su 20 ne. Shine na takwas haƙiƙa.
Kamar wacce rana da zai yi tafiyar misali, kamar ya kai wata nawa baya nan misali ko?
Na. Ai ina ji don ni ba riƙe sadi, amma dai ba zai kwana 10 ba. Ba zai kwana 10 ba tafiyar.
Tafiyar gaba.
Eh, tafiyar gaba, saboda ai dama lodi suka tafi Fatakwal, suka ɗauki lodi zuwa su je Taraba. Shine abin da ya faru su ya same su a hanya. Magana ta gaskiya.
Kamar tun da abin da ya faru ya faru, an jiyo manya musamman gwamnan Kano a nan da su ma can ɗin, hukumomi suna cewa sun ɗauki matakin kama waɗanda ake zargi sun yi wannan abu.
Wannan eh gaskiya ne.
Ya kaji da kaji?
Na ji daɗi sosai, amma kuma aiki sai gwamnati, sai abin da ka gani, saboda shi bin haƙƙin mutane sai a hankali. Gwamnati in ta ga dama za ta iya ɗaukan nauyin mutane ko ta ina ta biyo ta nemo haƙƙin mutane, haƙƙin talaka, domin shi talaka ka san dai shi bai da ƙafa, bai da ido, ba inda zai je ya sami ganin gwamnati, sai an gwamnati ta neme shi. In bata neme ka ba, ba za ka iya komai a kai ba, ko ba gaskiya ba? Ita shine magana ta gaskiya. Amma tun da wannan karin mun ga alama mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauki nauyin abin nan zana'idarsa da sauransu, kuma ya zo mana jaje. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Yana da ƙoƙari akan talaka sosai yanda ya kamata, ba kamar waɗansu gwamnonin da suka zo a garin nan ba sa kula da talaka. Magana ta gaskiya yana tare da mu 100%, ko ba gaskiya ba? Dole ne masa wannan addu'ar, muna gani kuma zai iya shiga gaba ɗin ya ƙwato ma yaron nan haƙƙinsa. Shine abin da yake akwai a gabanmu.
Ka Kamar yadda baba ka faɗa cewar shi ne kusan na takwas a cikin yaran ka misali.
Na
Na san watakila ko a baya akwai lokuta da kuna ɗan hira da shi haka misali. Kamar me ka fahimci irin a kan kansa irin nan gaba ya so a ce ya zama a rayuwa?
Gaskiya ne, yana buƙatar, tunda mu 'yan siyasa ne sosai na gaske na haƙiƙa, yana buƙatar kansila, daga kansila yana buƙatar dan masa jiha da sauransu. Ga dai duk muna cikin wannan harkokin yadda ya kamata domin Sosai ladda zai tafi ma tsakar gida muka tsaya muke maganar gwamna, muke cewa ba mu da matsala a gwamna guda ɗaya ne tak a Kano yanzu, ruwa da babu.
Shayi irin wani hira.
Amma muna sai muka ci muke magana muke cewa ko da ruwa ko ba ruwa, mai girma gwamnan jihar Kano sai ya takwas da ikon Allah. Wannan maganar a ita muka riba da shi har ya tafi wannan tafiyar da muka yi da shi.
Wato burinsa a ce ya yi gado.
Yauwa, wallahi ya sai yayi shekara 8 ba gwamna ba. Eh, magana da muka yi kenan da shi. Babban gurin mu gwamna ya shekara 8 shine babban gurin. A wannan magana ita muka tsaya a tsakar gida muka yi ta kafin ma na fita. Wannan magana ita ce ta ƙarshe ni da shi.
Kamar misali tsakanin abokai, watakila ba za ka rasa shi nan wasu daga abokansa ba misali. Kamar me kaji suna faɗa misali?
Ai to ga ƴan uwansa nan, duk wani abokinsa, duk wani ɗan uwansa, duk wani wanda yake dangantaka da shi, halinsa na kirki yake faɗa. Bai taɓa faɗa mana hali na mara kyau ba tun da ya taso, tun yana ƙarami ma. Magana ta gaskiya, halinsa yana da kyau matuƙar gaske, na gasken gaske yana da kyau. Mun yaba masa 100%, domin yadda aka ce ya rasu ban bashi ba gari ya waye. Gaskiya ne, babu zamani, yana da haƙuri, yana da biyayya ga iyaye, ga kowa. Sai dai mu gode Allah wallahi.
A wannan gaba, watakila na san tunda mai girma gwamna ya zo har ya muku ya zo ya yi ta'aziyya da sauran abubuwa. Me burinka gwamnati ta yi akan wani al'amari na wannan rashin daidai da aka yi maka?
Wannan gwamna ya yi daidai, magana ta gaskiya. To babban gurin mu shine dai da yake zai kwato masa haƙƙinsa. Mu alhamdulillahi hankalinmu ya kwanta, jikina ya sanyi kuma jikina ya ƙarfi, na kwantar da hankalina wallahi. Tun da yake zai ɗauko lalle ne, lalle ne a gabanmu sai an ɗauko haƙƙinsu. To alhamdulillahi.
Allah ya masa rahama.
Amin, amin.
Allah ya masa rahama.
Amin su annabi. Mun gode, Allah saka.
Yayin da ita ma mahaifiyarsa ta bayyana cewa har da ya zuwa yanzu tana iya tuna hirarrakin da suke da marigayi ɗan nata, wanda ya sha bayyana mata cewa a gab yake da fara shirye-shiryen aure.
Salamu alaikum. Habiba Ibrahim.
Kuma ke ce?
Mahaifiyar wannan yaro da Allah ya masa rasuwa ta sanadiyar waɗannan mutane. Saboda mun ji mummunan labari mara daɗi a game da wannan yaro da Allah ya saukar masa da wannan ibtila'i. Saboda haka muna fata yaro ne mai biyayya, duk iya irin abin da aka yi baya ƙetare irin abin da ake gaya masa, kuma ya zauna da kowa lafiya, iyayensa ya rabu da su kuma lafiya. Saboda haka wannan abu ya same mun samu labari mara daɗi. Abin da aka yi masa kuma Allah ya saka musu, Allah ya bi musu haƙƙinsu, Allah ya ji kansa da gafara, halinsa na gari ya bi shi, albarka annabi da alkur'ani.
Kamar a cikin 'ya'yanki shine na nawa?
Na huɗu ne, shine na huɗu. Ya je ya tadda ni a inda nake bana nan, bai same ni ba. Ban taɓa sanin kuma zai yi wannan tafiyar ba da ije bana nan akan zai shaida min zai yi tafiya, bai same ni ba. Sai bayan ya tafi nake samun labarin cewar ga inda ya tafi. To bayan haka ne kuma aka zo min da wannan mummunan labari mara daɗi, aka ce ga abin da yake same su. To saboda haka muna fatan Allah ya ji kansa da gafara, halinsa kuma na gari ya bi shi. Ya zauna da kowa lafiya kuma ya rabu da kowa lafiya. Mu da muke iyayensa mahaifansa ba wani abu da yake tare da mu illa Allah ya musu gafara, Allah kuma ya bi musu haƙƙinsu. Abin da aka yi musu Allah ya saka musu albarka annabi, kuma Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama lafiya, albarka annabi.
Kamar mun dan koma baya kaɗan misali, wasu lokuta ba za a rasa ɗan wani lokaci da ko kuke ɗan hira da shi ko wani abu makamancin haka ba misali. Ya maganar aure, yana da aure?
Ba shi da aure. Yana dai da niyya, amma Allah bai sa kuma za a yi ba. Amma yana da niyya dan ya nemi zantuttukan irin abubuwan da ya kama na harkar auren zai yi. To kuma da Allah bai sa za a yi ba kuma Allah ya kaddaro haka. Sai yan uwansa da ya bari ga su nan.
Allah ya masa rahama.
Amin ya Allah.
Masa rahama. Allah ya masa rahama.
Malam Muhammadu Suleiman ɗan uwa ne ga marigayi Burhana ya bayyana cewa tun da dai mai faruwa ta riga ta faru, babban burin da suke gwamnatin Kano ta tabbata an bi musu jinin ɗan uwan nasu wanda waɗannan mutane suka hallaka babu laifin tsaye ballantana na zaune.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan rana mun ji mummunan bayani cikin dare, wajen misalin ƙarfe 12 da kwata aka kira ni, ake gaya min na rasa ɗan uwana. To da yake ma ai matafiyi ne, direba ne, aikin mota suke, na ɗauka azdan ne ya faru. Sai daga baya ake mana bayanin cewar wasu miyagun mutane ne suka yi masa kisan gilla a jihar Benue. Wannan shine abin da ya faru. Muna kuma cikin alhini da damuwar tashin hankali bisa rashin wannan ɗan uwa namu, jajirtaccen mutum mai ƙoƙari, mai neman na kansa. Ya tafi nema, aka dawo mana da gawarsa, ko aka kawo mana labarin an masa kisan gilla. Sai dai muna roƙon Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya sa ya shahada.
Kamar wai a labarin da kuka ji, wani laifin wani abu suka yi musu?
Ba ɗaya, ba ɗaya. Kawai suna tafiya sai suka zo tollgate kusa da ma'aikatan tsaro, sai suka tsaya. To tsayawa da suka yi sallar isha, sai suka ce bari su je su nemo shayi. Wanda abin ya afku a gabansa, wanda suke tare da shi, duka duka gurin bai huce kamar tsawon santimita 30 ba zuwa 20 inda za su karɓo shayin. Kawai sai jiya an ce an kashe su. Kawai daga ganin su ba cas ba as ba laifin komai, suka far musu da duka suka kashe su. Kawai abu ɗaya da ake faɗa, sun yi kama da Fulani, kawai shine su Hausawa ne, kawai shine, ba wani abu da ya faru, ba laifin komai. Kuma a arewacin Najeriya, hasali ma wanda yake in ya far Najeriya ka shiga kudu, in ka zo nan zaka ji kamar ka shigo gida. Tunda misali guri ne wanda kake ganin meye bambancin, kana cikin arewacin Najeriya, ai kamar kana gida ne. To in dai a nan baka samu immunity ba, ba wani guri da ka samu kenan. Kawai sai dai muna kira ga hukuma ta bi mana haƙƙin wannan bawan Allah, ta bi mana haƙƙin wannan ɗan uwa namu. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba hukuma ƙwarin gwiwa ta bi mana haƙƙi akan wannan abu da aka yi mana. Wannan abu ne na cin zarafi, na cin amana. In dai a arewacin Najeriya baka tsira ba, to ina zaka je ka tsira? Kamar kana cikin gidanka ne baka tsira ba, to ina zaka je ka tsira? Baka da wani guri. Shine magana ta gaskiya. Muna kira ga gwamnati ta duba wannan abu, ta shiga ciki, ta yi masa jana'iza, ta zo ta yi mana ta'aziyya. Mun tabbata da cewar gwamnati tana da damar da za ta iya bi mana wannan haƙƙin. Muna mata kyakkyawan zato za ta iya bi mana haƙƙi na wannan ɗan uwan namu. Ko muna saurare, muna kuma gaya Allah, Allah ya ba su iko su bi mana wannan haƙƙin, saboda mu ba za mu iya ba. Gwamnati take da wannan haƙƙin, ita ta iya nemo mana haƙƙin ɗan uwanmu. Ya kamata a biya haƙƙi na wannan ɗan uwa namu, a kamo wannan masu laifi kamar yadda aka saba yi. Ya kamata a kamo su, a kawo su jihar Kano, a hukunta su. To shine abin da za mu ji sauƙin raɗaɗi na wannan abin da muka ji. Magana ta gaskiya kenan. Abin da nake so na faɗa bai huce wannan kiran ba. Gwamnati ta shiga cikin wannan al'amarin, ta duba haƙƙoƙi mu, sai da ba shi kaɗai ba ne a hanyar nan, akwai ƙannanmu da ƴan uwanmu da yawa da suke wannan aikin. Kamar shi yana da ƴan uwa guda biyu aikin tuƙi suke so ma. To ya kamata ko dalilin wannan a kawo ƙarshen wannan fitinar, a kawo ƙarshen wannan abun. Wani mutane ba gaira ba dalili su tar hanya kawai su ɗauki makami su daddatsa mutum. Kisan da aka yi musu na wulaƙanci, na cin zarafi, ya kamata gwamnati ta dakatar da wannan abun. Haƙƙin gwamnati ne wannan, ba abin da za mu yi mu a kai, haƙƙin gwamnati ne. Shine kirana, domin dan Allah ta duba wannan abun, da gwamnatin tarayya da gwamnati ta jiha su dubi wannan abun, da jami'an tsaro su shiga cikin wannan abun, a dakatar da wannan kisan gilla da ake al'umma. Sai da wannan abu ne da zai iya haifar da wata fitina. Masalam, idan aka ce yau dalilin wannan wani ya fusata ya farma irin wannan mutumin da ike a wannan yankin, me kake zato zai faru? Haka shikenan sai balan ne faru, sai abubuwa su zo su lalace kuma. Muna fatan Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarin nan, Allah ya bi mana haƙƙin dan uwanmu, Allah ya bi mana haƙƙin su, kuma Allah ya sa su cika da imani, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Wassalamu alaikum.
Muhammad shine direban motar da ya ɗauko waɗannan matasa, wanda kuma rabuwarsu ke da wuya wannan waƙiya ta faru da su a can jihar ta Benue. Ya bayyana cewa ya zuwa yanzu suna da ƙwarin gwiwa cewa gwamnatin Kano za ta yi abin da ya dace.
Sunana Muhammad Sani, Sani Ahmad.
Kuma kai ne?
Ni ne wanda Wannan ibtila'i ya faru da yara na, ɗaya ƙanina ne, ɗaya kuma abokina ne.
A wannan gaba mai girma gwamna ya shiga gaba, an yi da abin da ya kamata, ya kuma alkawarta a hukumance za su yi abin da ya kamata.
To
Kana da wani sako gare shi?
Eh, ina da sako kawai na cewa da ni da 'yan uwana da 'yan uwan wanda suka ya rasu dukan shi ma muna miƙa mai saƙon ta'aziyya da kuma wacce ka mana mu mun karɓa, muna fatan Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma muna godiya ga Malam Ibrahim Khalil da shi ma yana ɗaya daga cikin jagororin wanda suka shige gaba a cikin wannan abun, da kuma iyayenmu kuma mai gidanmu Alhaji Ibrahim Shehi, Alhaji Idris Ahmad Shehi da ya shige mana gaba shi ma, da ke shi damawa ne a gunmu, abin kamar kusan dole ma yake a gurinsa. To wayannan mutum ukun sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, da kuma mai girma gwamna shi ma muna masa fatan alkhairi, da mu da danginmu da ahalinmu da 'yan unguwa duka. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Su kuma wayanda suka mutu Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Su kuma wayancan wayanda suka yi wannan abun, dama mun sani ko mun ce Allah isa ko ba mu ce ba, dama Allah zai bi mana wannan hakkin namu. To ina ga dai iyaka abin da zan iya faɗa kenan game da wannan al'amari.
Kamar a wacce rana a gurguje ya kuka dawo gida?
Daga lokacin da yau mu da gida ba sai a jiya. Daga ranar da aka yi abin kawo jiya da safe muka zo gida, ko in ce jiya da yamma muka taho tare da mai girma gwamna, muka sauka a gidansa, sannan kuma ya yi tattaki da kansa ya zo wa iyayenmu ta'aziyya da kuma su wayancan ɗaya gidan.
Suna kan tafiya ne dai suka bi ta garin, sun tsaya sun yi sallah, ya tafi neman musu abinci, wannan abu ya faru da su.
Dama kamar sun je kasuwanci ne haka ko?
Aikin mota ne suke, sun ɗauka daga Fatakwal za su je Gombe, hanya ta bi da su ta garin. Uzurin tsayuwa ya kama su. Wannan tsayuwar kuma sai wannan mummunan labari ya same mu, wannan abin ya faru da su.
Kamar ku labarin ne kuka ji?
Labarin da muka ji, an sanar da mu mutanen gari sun rufe su da duka da sara da har dai Allah ya karɓi rayuwarsu ta sanadiyar wannan cin mutunci da cin zarafin da suka yi musu.
Kamar akwai rahoton cewa wani laifi suka yi musu misali ko kaɗe musu wani abu?
Ba laifin zaune ba na tsaye. Daga cikinsu ma sun yi sallah, shi mai gidan nasu ya sa su an so mai shayi. A wannan hanyar tafiya gurin siyo mai shayin kawai suka ji duka, a rufe su da duka, shikenan abin da aka yi.
Kamar misali shi ɗan uwan naka kamar shekara nawa kenan yana sana'ar mota misali, dan zirga-zirga a mota dai zuwa kudanci?
3 zuwa 4 ya nisansa kenan da fara aikin. Shekara 3 ne zuwa 4, duk ba zai wuce haka ba.
Kamar ita wannan tafiya da ya yi ta ƙarshe misali zai kamar wata nawa ko sati?
Gaba ɗaya ma da barin su gida kwana 10, har ran da abin ya faru ina jin shine 11, tunda a gida suka yi sallah.
Babbar sallah
Gaba ɗaya da barin su gida ma kenan kwana 10.
Tun bayan da ya bar gida kun yi magana da shi?
Kusan kullum ma muna waya da su ai. Kusan kullum muna waya da su.
Kamar a wancan lokaci misali, kafin ranar da al'amarin da zai faru ya faru misali, kamar za ka iya tuna magana da kuke da shi ta ƙarshe haka?
Eh, kowane lokaci na gaya mukan yi waya mu ji halin da suke ciki, mu ji ina suka tafi, a wace hanya suke, suna wannan hali. Duk dai irin wannan wayoyin duk ba ranar da za ta fito daga safiya zuwa dare ba mu yi waya mun ji halin da suke ciki ba. Dan a ranar ma sun yi waya da mahaifiyarmu, shi wanda aka kashe ɗin, ya faɗa mata suna halin tafiya, ga suna gari kaza, sun karya za su huce, kuma da daddare wannan labari ya zo mana.
Kamar iya abin da za ka iya kiyayewa zai kai kamar shekara nawa a duniya?
25.
Yana da aure?
Ba shi da shi.
Sai ya shirye-shirye ke
Kawai dai ba shi da shi.
Kamar ina batun misali makaranta haka, ya ɗan makaranta mai zurfi?
Ya gama secondary school kafin ya fita ya fara aiki.
Lokacin da labarin abin da ya faru ya ishe ku a nan a gida da sauran makwabta misali, ya za ka iya tuna yadda kama daga abokansa baya ga ku 'yan uwansa?
Dukan mun shiga cikin wani jimami na rashin daɗin da ba zai iya misaltuwa ba ma. Mu dai Allah muke roƙo ya bi mana hakkinmu. Allah ya musu sakayya abin da aka masa, Allah ya saka mana. Shine abin da zan iya cewa anan, Allah ya mana sakayya akan abin da aka yi mana.